Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko cikin baiwashi da ni'imashi muka samu kanmu cikin rayayyu masu lafiya, waɗanda kuma Allah ya arzuta mu halartar wurin ibada domin sauke nauyin da Allah ya ɗora mana na sallar Juma'a. Muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala akan haka. Muna roƙon Allah albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya anshi dukkan ibadunmu, Allah Ubangiji ya gafarta mana dukkan zunubanmu, Allah ya gyara kurakuranmu, Allah ya biya bukatunmu zahiri da baɗini, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yadda aka saba kowane sati muna fassaran ko muna bayani na abin da huɗubar wannan satin ta ƙunsa a dunƙule. Mun sani daman dai ma'anar huɗuba shine kaman a ce wa'azin sati-sati wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa sahabbai duk sati idan an haɗu, kowa zai baro masallatan unguwar shi a haɗu a masallaci guda ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi huɗuba, sannan sai a yi sallah. A da mun sani farkon musulunci sallah ake fara yi kafin a yi huɗuba. To amma daga baya kamar da yadda ake sallan idi, to juma'a ma haka ne. Daga baya wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Wannan waƙiyan da ta faru sai aka mayar da huɗuba kafin sallah. Wato idan an gama sallah wani uzuri ya kama mutane suna tashi su tafi ba tare da sun saurari huɗuba ba. To saboda muhimmancin saƙon da huɗuban take ɗauka sai aka ce to a dawo da ita kafin sallah, yadda duk uzurin da ke gaban ka ne ba za ka iya tashi tun da ba a yi sallah ba, aƙalla za ka zauna dole ka ji huɗuba. Ashe dan mun gane wannan akwai buƙatuwa ƙwarai cikin fassara ma'anan huɗuba. Su wancan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana da su Larabawa ne, haka idan ya isar musu da sako da Larabci kamar mu ne a isar mana da sako da Hausa. To amma yanzu sai zamana yin huɗuban da Larabci ibada ne, amma ba kowa yake gane Larabci ba. Shine dalilin wannan bayani ko fassarar da ake yi. Mawdu'in huɗubar mu na yau za mu yi magana akan addu'a. Al'ummar musulmi, ita addu'a wata babbar kyauta ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauka ya ba al'umma. Sannan wani ƙarfi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauka ya ba al'umma, domin ɗan adam komai da ka sani ƙaddarar shi ne Allah ya rubuta masa. Ba zan so in shiga wannan abin da ƙarfi sosai ba, saboda masail na alqaba'u wal qadar da abin da ya kunsa na maganganu masu rikitarwa banda ba kowa ke iya zuwa gare su da sauƙi ba. Amma dai dukkan mu mun san cewa duk abin da kaga yana faruwa Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ne yake iya canjawa. To shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya baiwa al'umma wata ƙofa mai sauƙi. Wato rayuwa tana tafiya akan abu guda biyu, tana tafiya akan sababi. Ko yaushe ka yarda da sababi, domin wannan shine hikima cikin tsara rayuwa. Sai a ce idan kai kaza abu kaza zai faru, idan ba kai kaza ba abu kaza zai iya faruwa. Wannan sababi kenan. Amma duk inda sababi ya tafi, ƙarshen inda ake direwa shine ya isa zuwa ga wata ƙaddara da Allah rubuta bayi. Shi ya sanya yau da za a ce misali da mutum zai zo ya tsaya akan titin mota, sai mota ta zo ta buge shi ta taka shi ta wuce zai mutu. Sai a ce dalilin mutuwar shi tsayawa da yayi akan titin mota, mota ta buge shi. Wannan sababi. Amma haƙiƙa wannan tsayawar da yayi, ya zo ya tsaya ne motar ta zo a daidai wannan lokacin saboda ta zartar da wata ƙaddara da dama an rubuta masa haka zai faru. Ba dan da haka ba zai iya tsayawa akan titin sai motar ta ki zuwa. Kaga ba za a buge shi mutu ba.
Saboda yanzu ga sababin ya zo ya tsaya akan titi, kai kila ma shimfiɗa ya kwanta, har ya tashi motar bata zo ba. Kaga sababin mutuwar ya zo amma mutuwar bata zo, saboda Allah ya kada wannan. To dukkan lamurra gabaki ɗaya akwai asbab. Dan adam an yarda ya bi sabuba cikin komai, domin majarul aqdar min wara'il asbab. Kowace kaddara magudaniyar kaddaran yana bayan wasu sabubba ne. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana addu'a ta zame mana kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaruddul qada'a illa du'a. Ba abin da yake juyar da hukunci kaddara sai addu'a. To idan muka kalli wannan za mu gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wani sila, direct contact tsakaninmu da shi, sannan ya ba mu wani makami wanda idan muka shiga wani yanayin da duk makaman da muke da su sun gagare mu su wadatar da mu, su isar da mu zuwa ga abin da muke so, ko su ije mana wata musiba, sai mu ɗauko makamin addu'a. Idan muna da wata buƙata sai muka bi duk hanyoyi suka kulle, sai muka yi duk dabarunmu suka kulle, to sai mu dawo mu yi addu'a. Abin da yasa nake ta tarkizi akan maganan kuma abin hanyoyi, dan kar wani ya ji aran shi, to daga yanzu ba zan ƙara noma ba, ba zan ƙara zuwa kasuwa ba, zan koma ɗaki in nemi wani malami ya bani wani wurdi, kawai in yi ta addu'a Allah ka min kuɗi. A'a, ba haka ake yi ba. Ita addu'an ana so da fari ka bi sababi, shi ma sababin addu'a ne. Idan duk hanyoyin da zaka bi sun iya, wanda shari'a da mun ta shirya maka su, amma ka biya na hanyoyin, ka yi iya ƙoƙarinka, abin da kake so ka isa zuwa gare shi ko abin da kake so ka tsere masa na damuwa ya kiya yuyu, sai ka dawo ka yi addu'a. Babban misali akan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwar shi gaba ɗaya abin da ta koya mana kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da damar da zai zauna ya yi addu'a ya ce ya Ubangiji ka yi man kaza, kuma Allah ya masa nan take. Amma bai zauna ya yi addu'a ya ce Allah ka hallaka mun kafirai ba, sai da ya fito aka yi gwagwarmaya a filin yaƙi, ya tafi tare da sahabban shi, aka shahadantar da wasu, aka ji ma wasu ciyo, shi ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama har an je wasu wuraren da an ji masa ciyo sallallahu alaihi wasallama, jini ya zuba daga jikin shi. A daidai sahabban shi an taho za a yi yaƙin Badar, kusan waɗannan su ne dukkanin musulmi. An taho ba yawa ba tanadi, amma an yarda za a yi yaƙin. Aka zo aka yi ta bin hanyoyi, ya za a tsara, ya za a tsara, ya za a tsara. Ga labarin kafirai nan sun taho da tawaga ta mutum 1000 tare da shirin yaƙi, musulmi mutum 310 kaɗan, babu tanadin yaƙi ko kaɗan, amma haka aka zo ɗan abin da ake da shi aka ce a haka za a gwabza. Kaga a nan mantiƙiyan ba yadda za a yi tawagar mayaƙa da kayan yaƙi ta mutum 1000 su haɗu da tawagar mayaƙan da ba shiri na mutum 300, kuma a ce 300 sun yi nasara akan 1000. An gane wannan? Wannan aka masa tanti, ya yi ta addu'a, yana ɗaga hannu yana addu'a har mayafin shi yana faɗuwa. Sai na Abubakar yana ɗauka yana mayar masa. Me ya faru da ƙarshe? Sai Allah yau manzo Allah bishara, ya ce zan sanya mala'iku, ko ga mala'iku nan na sauko za su muku yaƙi. Kaga ashe mala'ikun nan suna da dama, ko in ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dama ya ga fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce ga misali na gaba da yake nuna ta'asirin addu'a, shine Annabi Zakariya, Annabi Yunus Zanur kenan, ya fita saboda abin da ya faru cikin al'umman shi, ya fita cikin fushi, Allah sai ya jarabce shi, sai aka je bayarwa shine babu yadda za a yi survival, domin ka faɗa ruwa kawai matakin mutuwa ne, ko da kifi bai haɗiye ka ba, kifi ya haɗiye ka ya cinye ka matakin mutuwa ne. Allah ya ce na dafi zulumati, a cikin waɗannan duffan, duhun teku, duhun cikin kifi, duhun dare, amma sai ya kira Allahn shi ya ce la ilaha illa anta. Har yanzu ya yi imani Allah yana tare da shi.
Shi yasa bai ce la ilaha illa huwa ba, sai ce la ilaha illa anta. Wato a nan ana so a koya wa bawa idan zai yi addu'a ya ji ba saƙo yake bayarwa, ya ji dan yana tare da ku. To haka ka ji lokacin da za ka yi addu'a kana tare da Ubangijinka, ba saƙo ne kake bayarwa wasu mala'iku su kai mar ba, kai da shi kuke magana. Shi yasa ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nan ma akwai abin da za mu koya a cikin ladabin addu'a. Annabi Yunus ya samu kai cikin ibtila'i da imtihani da wani kunci da musiba. Ya sani ba abin da ba Allah ne ke kaddara shi ba, amma a nan bai maida wa Allah wannan sababin ba, sai ce Allah ni ne na zalunci kaina, ni na yi laifi, shi yasa ka jarabce ni, ya Ubangiji na tuba. So da haka duk lokacin da ka shiga wani damuwa, ka shiga wani kunci, za ka yi addu'a ga Ubangijinka, ka dawo da cewa wannan kuncin ya Ubangiji na shiga ne saboda ni na jawa kaina. Domin inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jawo wa kanka musiba, to Allah ba zai canja maka wannan musibar da ka jawo wa kanka ba sai ka canja daga yadda kake. Idan ka jawo wa kanka, idan Allah ya yi maka wata ni'ima, to Allah ba zai canja maka wannan ni'imar ba sai idan ka canja yadda kake amsan ni'imar. Shi yasa la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka sai ka ji cewa ya Ubangiji, abin da kai mana alƙawari na rayuwa shine ni'ima, shine rahama, shine jin kai. In mun ga akasin haka, to mu muka jawo wa kanmu, ya Ubangiji. Fastajabna. Anan dilala mafi bushara a cikin ayar nan abu guda biyu. Fastajabna lahu, da aka sa fa'un a cikin amsar, wato ana nufin nan take ba sai an jima ba. Umar musulmi, ina so in tuna mana muna da wani gata, muna da wani makami a hannunmu, muna da wani direct contact tsakaninmu da Ubangijinmu. Duk annabawa in za su roƙi Ubangiji suna roƙon shi ne da harufa guda biyu kawai. Duk da wannan malamai sun ce tsananin kusanci ne ya sanya aka yaye musu dogon protocol da sun tashi kiran Ubangiji da harafi biyu kawai suke kiran shi, Rabbi. Annabi Musa, Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith, in ji Annabi Yunus. Wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya, in ji Annabi Zakariya. Duk annabawa zaka ji Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, in ji Annabi Isa. Dukkaninsu ba sai an yi wani dogon protocol ba, Rabbi Rabbi. Manzon Allah ma da Allah ya ce ka roƙe ni, cewa wa qur rabbi zidni ilma. Ya Ubangiji, kowa ya sani muna cikin tahaddiyat da azamat, wato Allah kaɗai zai iya fitar da mu daga wannan yanayin. Amma shugabanninmu ba su shirya wannan ba. In ma sun shirya, to dukkansu sun yi felin. Har yanzu ba a daina kashe mutane a ƙasar nan ba. Har yanzu talaka bai daina kwana da yunwa ba. Har yanzu bai samu nagartaccen ilimi ba. Har yanzu ba a samu tsayayyar wutar NEPA ba. Har yanzu ba a samu ruwan sha ba. Har yanzu ba a daina haɗari a titina ana mutuwa saboda rashin kyawun titina ba. Ba wani system guda ɗaya da yake tafiya a ƙasar nan yadda muke so. To, ba mu ce mutane kar a bi hanyoyin duk da za a bi wajen canja abubuwan nan ba. Akwai hanyoyi na farko da za mu bi mu kanmu, shine mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, kuma kar mu ɗauka cewa ai mu alhamdulillahi musulmi ne, muna sallah, muna azumi, ba shi ne yake gina ƙasa ba. Idan ba haka ba za ka ɗauka ƙasashen da ba na musulmi ba a yanzu da yawa sun fi mu ci gaba, sun fi mu yalwar arziki, sun fi mu zaman lafiya, sun fi mu duk abin da ake buƙata. Ba sa sallah, ba su yadda ma akwai Allah ba. Amma mu ya aka yi muna sallah, amma muna cikin wannan mu. Yau a wannan ƙasashen da muke gani ba na musulmi ba, a rashin musuluncin nasu da.
Da musulunci ya ce wajibin kowane mutum ne ya zama mai riƙon amana, sun riƙe amanar, mu ba mu riƙe ba. A nan ƙasar ne za a ɗauki amana a ba har liman a masallaci ya cinye. To ya zatanka kuma wani ɗan boko a ofis dan an bi amana ta gaban shi, an ba liman amana a masallaci akan mimbari ya cinye? Ai ba mamaki ba ne kuma dan ɗan boko a ofis ya ci tashi. Sannan shugaba zai zo ya damka amana a hannuna ko a hannunka ya ce je unguwarku ka gina makaranta, kai ne ɗan kwangila. Insha Allahu idan na ce zan gina makarantar na a miliyan 100, to sai na wasu miliyan 50 in gina ta a miliyan 50. To su ma injiniyoyin da zan ba miliyan 50 ɗin, bayan ni miliyan 100 aka bani in gina, na cinye 50 ko, sai in ba su miliyan 50 in ce ku je ku yi min, su ma sai su cinye 30 ko 20, sai su gina ta miliyan 30. Daga ƙarshe kwana kaɗan sai a iske rufin ya ya ce, bancinan da aka sa yara su yi karatu sun lalace. Me ya jawo wannan? Cin amana. Shugabanni sun yi, ni ɗan kwangila na yi, injiniya na yayi. To malamin makarantar da za a ce to ku tattaro ƴaƴanku, gwamnati ta biya shi albashi ya zo ya koya musu, shi ma sai ce sai bayan ƙarfe 10 zai zo. An yi da shi ya zo 8. Idan ya zo ya zauna ya bi syllabus ya koyar, a'a ba zai koyar ba. Kaga idan ka kalli system ɗin gabaki ɗaya a ƙasar ne muka rikice. Shi yasa ba yadda za a yi mu haɗa kanmu da waɗancan mutanen, ba musulmi ba ne amma suna taka tsantsan. Ina yawan ba da misali, a Argentina an yi minista lokacin COVID-19, an zo ana ba da palliative. Da ya zo mutane sun yi layi a CCTV camera, sai ya ga wani ya san shi, abokin shi ne, ya zo layi, sai ya sa aka yi omission, aka ƙetare layi aka kawo. Tun da an gane yana da wannan halin alhurma na an ƙetarar da layin abokin shi. To mu a Najeriya, kana abokin minista zaka je layin ma? Ba sai dai a sa masu ba da su same ka a gida su kawo maka ba? To irin waɗannan abubuwan dole ne sai mun tuna da su. Wannan ina tuna mana cewa al-akhdhu bil asbab, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ya da sabubban gyara lamurra, sai kuma mu bi da addu'a. Haƙiƙa addu'a tana yi, al'ummar musulmi, addu'a tana yi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yayi mana alƙawari, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne da kanshi ya ce ku zo ku roƙe ni, ni na muku alƙawarin za amsa. Amma akwai wasu sharuɗa da ya kamata mu kiyaye a gurguje wajen addu'a. Ghafilil lahin, manzo Allah ce Allah baya amsa addu'ar mai addu'a yana kokwanton ma Allah zai amsa ma, Allah baya yi. Na biyu, ka tabbata ka dage kana naci, kana naci. Ka tuna kisar Annabi Zakariya, zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni waja'ala ar-rasu shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Har yanzu ya tsufa amma bai ku tashi addu'an ku an amsa, amma sai da aka shekara 40 suna awaiting, suna ta jira shekara 40. Saboda kar ka yi wa Allah gaggawa, mu yi ta addu'a kar mu fasa, kar mu yanke. Kuma addu'an nan mu yi ta a kawunan mu, mu yi ta a ƙasan mu, mu yi ta a al'umman mu, mu yi ta a dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini kar ka ji nauyin yin addu'a, hatta gishirin miya ka zauna ka roki Allah, Allah ya bani gishirin miya. Kar ka rena, ma'ana har ƙananan abubuwan manzo Allah sai ya fi ka komai a rayuwa. Da mutane kuma sun gane wannan cewa salatin manzo Allah shine shortcut na komai da komai, to wallahi da an riƙe, da yanzu lamurran da muke kuka da su a ƙasar mu da a kawunan mu tun yanzu da ba wannan magana ake, wata magana ake yi daban. Allah tabaraka wa ta'ala biya bukatun mu zahiri da baɗini. Assalamu alaikum warahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عمن ناداه. سبحانه جعل الدعاء للعبادة لبا، وللشدائد مخرجا، وللقلوب طمأنينة وأمنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما تعاقب الملوان وكور الليل على النهار. أما بعد، إخوة الإيمان، يقول الله تعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وقال تعالى: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وقال تعالى: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم وقد كذبتم فسوف يكون لزاما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه الترمذي وغيره عن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه: لا يرد القضاء إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر. إخوة الإيمان، وإن شعب نيجيريا اليوم تمر بأوقات تشتد فيها الكروب وتضيق فيها النفوس وتظلم الدولة في وجوه الشعب، وتواجه الدولة أزمات اقتصادية وأمنية وغيرها، مما أكثر قلق الناس وقذف في قلوبهم الرعب الشديد، وتحيرت العقول حتى كادوا ينسون أعظم سلاح امتلكوه وقوة رزقوها ومخرجا واسعا وفرجا عاجلا، ألا وهو الدعاء، فإنه أقوى صلة بين العباد وربهم. واعلموا إخوة الإيمان أن الدعاء ليس مجرد كلمات نرددها، بل هو اعتراف بالعجز البشري أمام القدرة الإلهية المطلقة. قال تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال أيضا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ولذلك إخوة الإيمان، أن الدعاء في الأزمات هو الحبل المتين الذي يتوسل العبد به إلى الله ليكشف عنه الضر. إذا تأملنا سير الأنبياء نجد أن الدعاء كالمفتاح السحري لكل باب مغلق. فسيدنا يونس عليه السلام نادى في الظلمات، ظلمة الليل وظلمة البحر وظلمة بطن الحوت، وهي حالة انقطع فيها رجاء صاحبه وضاقت الحيل وانعدمت كل الأسباب، ومع ذلك لم ييأس من الدعاء، فقوي يقينه وعلم أن له سلاحا لا يكبو، وأن له ربا لا يسهو، وأن له سببا وهو أقوى الأسباب، ألا فهو الدعاء. قال تعالى: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. فيا لها من بشارة لكل مؤمن موحد أواب الذي يجعل الدعاء سلاحه الأحد وسببه الأوحد. وإذا نظرنا إلى وقعة بدر إذ تحالف الكفار وتحزبوا وكانوا يدا واحدة على المسلمين الضعاف قليل العدد والعدد. بلى إن هذه أرض طه محمد، فذاك عقيق ذاك سلع وغرقد، وذا أهد هذا قباء وبين ذا، وذاك مراد المنهى منا محمد، وذلك بطحان وهذاك خندق به فر صخر كان قبل يهدد، به هزم الجيش العرب رب بعدما تيقن جهلا أن سيؤلى وينجد. وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى دجى الكفر والطغيان إذ جاء أحمد. ففي هذه الحالة لم يكتفي النبي محمد صلى الله عليه وسلم بتخطيط عسكري ولا استعداد ولا استعاب الصحابة الكرام بشيء، ولا استعان الصحابة الكرام بشيء من العدة والعدة إلا الله وحده. يقول الله تعالى محاكيا حالتهم تلك: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. فلجأوا إلى الله تبارك وتعالى، وظل النبي صلى الله عليه وسلم يرفع يديه بالدعاء حتى سقط رداؤه وهو يقول: اللهم أنجز لي ما وعدتني، اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبر في الأرض. فأنزل الله نصره وأمدهم بالملائكة منزلين مسومين. وهذه القصص تطمئن قلوبنا بها وتربه وتريه بالنا وتقوي يقيننا ورجاءنا إلى الله تبارك وتعالى. اللهم فرج عنا ما نحن فيه من الأزمات بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على خير رسله وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه وسلك نهجه. أما بعد، إخوة الإيمان، كثيرا ما نقول قد دعونا ودعونا ودعونا ولم يستجب لنا، فلما؟ فأقول لكم رحمكم الله، إن للدعاء شروطا وأسبابا للإجابة، كما قال تعالى: فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي، أي فليطلبوا أسباب الإجابة وليؤمنوا أني لا أخلف الميعاد. فمهما رأيتم تأخيرا في الإجابة فالتأخير منكم. والشروط كثيرة ونكتفي بذكر أهمها وإن كانت كلها مهمة. منها اليقين بالإجابة. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: ادعوا الله وأنتم موقنون له بالإجابة، فإن الله لا يقبل دعاء عبد غافل لاهٍ. ومنها الإلحاح. يقول تعالى في قصة زكريا: ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. ومنها عدم الاستعجال. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. يقول: دعوت ودعوت فلم يستجب لي. ومنها أكل الحلال. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ثم ذكر رجلا يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ وأقرب الطرق إلى الاستجابة أيها المؤمنون هو الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو المفتاح السحري. فمن كان أكثر منك صلاة كان أقرب منك إلى الاستجابة. إخوة الإيمان، وعمروا أوقاتكم بالصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاك قراءة المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة المسلمين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين المدينين. اللهم احفظ بلادنا ونيجيريا وبلاد المسلمين من الفتن والأزمات، واجعلنا ممن يدعوك فتستجيب لهم ويرجوك فلا تخيبهم يا رب العالمين. إخوة الإيمان، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقيموا الصلاة.